Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna El Hajj, kashi na 21. Sai da na shiga ɗaki na cire kayan jikina na canza wasu, sannan na sa hijab. Na fito tsohon tsakar gida. Ni da ina mamakin rashin jin magana kowa, kawai sai na fita don zama bai gani ba, ina da ciki. A kan da karin ƙofar gidanmu na zauna, wayata da na soke a siket ɗina na fito da ita. Na danna nan bayi ya ustaz. Har ta gama ringin ba a ɗauka ba, ina shirin sake kira, kiran shi ya shigo. Jikina har rawa yake, na ɗaga wayar, amsa sallamarsa kawai ne na kashe mishi da kuka mai ƙarfin gaske wanda yake haɗe da shagwaɓa. Lafiya kan shi ya ce, "Menene kuma Dija?" Cikin sheka na ce, "Ba kai ne ka ɗarka min ciki ba? Gashi cikin nawa ya fara girma." Da sauri ya tashi, shi da yake kwance a kan gadonsa yana hutawa. Idonsa a waje ce, "Kamar yana ɗarka miki ciki Dija?" Ƙara fashewa da kuka ne sai yanzu mama take faɗa min tun da na faɗa. Duk namijin da na bari ya taɓa mana hannu, to fa ciki zai shiga, ni kuma gashi ba hannu kaɗai karke mun ba, ɗauka ta kai tak. Ajiyar zuciya Alhaji Sarki a ransa ko jinjina watar wannan yarinya yake, amma sai kawai samu kansa da cewa, "Subhanallah, yanzu cikin har ya fito Dija?" Ɗaga kai ne ina shafa a cikina da kowa alamun dagowa bai ba, amma ni nan gani nake ai ya fara cikowa. Jin na yi shiru ya sa shi kasa da murya sosai ya ce, "Baki faɗa min ba da cikin ya fara fitowa?" Daga kai ne a shagwaba na ce, "Imana gashi nan ya turo sosai. Abun ba a magana, ni dai ban san abin yi ba, don haka na kira ka tun kafin mama ta hankali." Murmushi ya ce, "Wa Allah Dija, yanzu ya zani? Gashi ni kin san ba ni da yara. Ina son na ga yara na Dija. Yanzu ba za ki haifa min bebin ba?" Tausayin sai ne kama na ji jiki na yi sanyi. A sanye na ce, "Ka yi haƙuri ya ustaz, ka san babu kyau mace ta yi ciki ba tare da aure ba. Yaron shege ake ce masa. Ni yanzu shi yasa hankali na ta yi sosai, don fa yanzu mama ta gane shi kenan za ta ce na yi cikin shege, kuma ni wallahi ba yi iska ba ce." Inda ya ji tana kuka ne ya sa shi cewa, "Dija." Cike da shashsheka na ɗaga mishi kai. Ajiyar zuciya sauke ce, "Kina ji na, ba ciki ne miki ba, ai ni ne ya ustaz. Kuma kin ga lokacin da ya ɗauke ki taimako ne. In mutum ya taɓa ki da niyyar taimako saboda a lokacin kina buƙatar hakan, ba ciki ba ne, kin ji?" Ɗan turo baki ne na ce, "Ni za ka yi wa wayo ya ustaz? To mama ta fayyace min komai, kuma ciki kai mun." Dafar kan shi ya nutse ce, "Dija, yanzu in kika je asibiti ba ki da lafiya, likita ya miki allura, shikenan sai ki ciki. An taimako ne, ciki baya shiga sai dai inda wata manufa ne." Wata wawiyar ajiyar zuciya na sauke na ce, "Yanzu hankali na ya kwanta. Ashe dai ba ciki kai mun ba, ba abin ne ya haɗe min 10 da 20. Gashi za a dinga ce min ya iska na yi cikin shege, gashi za a dinga cewa kai ne kai mun ciki bayan ka kusa haifa ta." Jiki a sanye ce, "Yanzu Liza ba kya son a ce ni ne uban 'ya'yanki da zaki haifa?" Da sauri na ce, "Subhanallahi. Wannan ai maganar ta yi girma da yawa, kawai saboda abin kunya sai a ce kai ne wanda zan aura? Tabɗi jan." Haushi ne ya kama shi a gubula ya ce, "To idan ba ni ruwa za ki aura?" Fari ne da ido kamar yana kallo na ce, "Dan saurayi zan aura, yaro kamata wanda zai ringa tilla ni yana tafewa." Tsaki Alhaji ya cike da takaici ya ce, "To ni ba zan yi tilla kiɗin ba ke nufi ko me?" Da sauri na ce, "Astaghfirullah, ni ba zan ma taɓa iya tunanin auren ka ba gaskiya. To banda neman kaso kai zunubi sai na aure ka?" Tsaki ya kawai kashe wayarsa, ransa da ɓata, wai shi take so ba za ta iya aure ba. Miƙewa ne raina fes na shiga cikin gidan. Ɗaki na shiga na samu mama tana waya. Kwanciya ne na shiga Instagram da ya ta koya min, ina kalle kalle na. Message ne na ga ya shigo ta lambar waya, ustaz ya turo min emoji na shan kunu. Murmushi ne ni ma na tura mishi daga ɓangaren ya ustaz, murmushi kawai ya sauka daga online ɗin. Ni ma ganin ya sauka sai na kashe datar na lumshe idona. Ina jin yadda ciki na yake ɗan murɗa min. Cikin girmamawa Fafa ya ɗaga wayar malam. Gaisa suka yi, malam ya ce, "Hassan, in kana da lokaci zaka iya zuwa gobe ko jibi. Magana ce mai muhimmanci nake son mu tattauna." Cikin bawa malam girma ce, "Malam, ai ko yanzu ma zan iya zuwa insha Allah."
Murmushi malam ya ce, to shikenan, Allah ya kaka lafiya, amma alfarma ɗaya da nake nema a wajenka. Da sauri ya ce, faɗi kawai malam, iyaye ba sa neman alfarma a wajen yaran, sai dai su ba su umarni. Yar dariya malam ya ce, so nake na ce ma kar ka faɗa kowa zuwan ka gurina, ko da kuwa Sa'adatu ce. Insha Allah malam, bana gidan ma, bari na taho. Sallama su kai, malam yana jin a ransa ya kamata ya wani abu don gabatar da ƙudurinsa. Dan Allah, dan Allah, Allah ya sa ya taimake su yake roƙo a cikin zuciyarsa, saboda abin ya tsaya mishi a rai sosai. A zaune ya samu malam yana rubutu da tawada a allo. Zama ya daga gefensa na hagu. Sai da malam ya ƙarasa rubutun ya ajiye don ya bushe, sannan ya ciyo gurin shi. Kamar koyaushe hannu ya miƙa musu suka musaba, sai sun koyar da kai fafa yake. Murmushi malam ya ce, Hassan, magana ce mai muhimmanci ya sa na kira ka akan yaron ka ne Muhammadu. Kansa a ƙasa ya ce, malam, dan Allah ƙara haƙuri da shi, ni kaina kullum muka yi waya da shi sai ne masa faɗan kin zuwa wajenka da baya yi. Malam, ɗan yanzu ne ka haife shi, baka haifa halinsa ba. Girgiza kai malam ya yana murmushi ce, ba wannan ba ne ma yasa na ce ka zo. Ɗagowa ya ce, ina sauraron ka malam. A nutse malam ya ce, aure nake son mu je mu nema Muhammadu. Yarinyar ma ya san ta don tana mishi aiki a kamfaninsa, yarinya ce mai hankali da nutsuwa. Duk da magana ta rage fafa sanin da ya yi, Alhaji ba shi da niyyar ajiye mata biyu a rayuwarsa, sai dai ba zai iya faɗa wa malam hakan ba. Malam ko shi ya ce zai aura wa yarinyar ba zai masa musu ba, don shi ne a matsayin mahaifinsa, bare kuma ɗan shi. Ganin ya yi shiru malam ya ce, na ji ka yi shiru Hassan. Daga kai yana murmushi ya ce, malam, yaushe za mu je neman auren, kuma kamar wani lokaci za a ɗaura? Murmushi malam ya hankalinsa na kwantawa ya ce, in muka je ba na son auren ya kai wata ɗaya, sana alfarmar da nake nema, dan Allah kar ka faɗa kowa wannan magana har Sa'adatun. In lokacin da za ka faɗa musu ya zan magana, shi kuma Muhammadin ka bar ni da shi, zan faɗa masa da kaina. Insha Allah malam, ba wanda zai ji wannan magana har sai lokacin da ka umarce ni na faɗa. Haka suka yi ta hirarsu kafin Hajiya ta bayar a kawo musu abinci. Isha ce da Lima zaune a wajen shaƙatawa suna shan lemo. Kalan Lima Isha ce ta ce, yanzu ƙawata, ta ina za ki fara aikata aikin boka? Kin ji ya ce miki da akwai haɗari a ciki. Murmushi ce tana zuƙar lemon ta ce, an yi yanzu aurensa ya fice min kawai, da alfasha zan neme shi ƙawata. Kin ga so nake kawai na kasance da shi. Na san daga lokacin da ya ji ni shikenan zai zame min jaka, kin san ni ba ta wasa ba ce. Dafa suka yi, Lima tana ƙara ɓoye ƴar kwalbar turaren da bokan ya bata don ta shafa a duk lokacin da ta haɗu da Elhaj ɗin. Hira suka yi wadda rabin ta da akan Elhaj ɗin ne da yanda za su maida shi bankin su. Kanta a ƙasa ta ce, na kan dutse, jira nake lokaci ya yi. Yanzu na duba na ga duk ba lokacin da zan iya wannan abun ba ne. Kallon ta yi yana girgiza kansa, tsawace ce, to kuwa ki kuka da kanki in har kika yi ƙoƙarin yin aikin bai yi ba. Yanzu da lokacin da zaki gwada sa'aki akan yaron nan Sa'adatu. Rantsa idan ta yi, ita ba hankalinta ba ƙaramin tashi yake ba ta tuno cewa za ta kwanta da Elhaj. Duk iskancin ta ba ta taɓa yi musu wani kallo mai kama da haka ba. Ganin ta yi shiru ya sa na kan dutse cewa, za ki ci gaba da kula da babar yaron nan da kyau don lokacin amfanin ta ya kusa. Ina son nan ba da jimawa ba na yi aiki da ita. Cikin farin ciki mamma ta ce, na kusa rabuwa da ita kenan na kan dutse. Yauwa, ina godiya sosai. Haɗin rai ya ce, za ki iya tashi ki tafi, na gama faɗa miki duk wani abu da zan faɗa. Ƙara sunkuyar da kanta ya ce, to dama. Hannu ya ɗaga mata ya ce, dakata nan, ba na son jin wata magana kuma. In har akan wannan yarinya ce, ki kula ki yi amfani da hankalinki. Wannan yarinya hatsari ce ta tattare da ke. In baki yi hankali ba, sanadin ta duk wani abu da kika binne zai fito fili. Kamar za ta kuka ta ce, na kan dutse, ya duba dai lamarin nan aka. Ina son yarinyar nan sosai da sosai. Kansa akan ƙasar gaban sai ce, ba abin da zan iya miki, sai dai na ce kawai ki je ki bar sa'arki ta mata, amma ni kan ba ruwana. Miƙewa ta, hankalinta da ta tashi ta fita. Kamar ta ɗora hannu a kasa dinga zunduma ihu haka take ji. Kasancewar yau Asabar ce, baba bai fita da wuri ba, yana gida, kuma abin da yasa bai nemi ya je wani wajen ba.
Baba da ya kira sa ya ce zai zo shi da kakan MD gurinsa. Abinda ya hana shi nutsuwa kenan, saboda tunani yake yi a ransa me za su zo yi wajensa. Wajen 2 na rana sai ga sun zuwa ƙofar gidanmu suka haɗu da baba da ya fito domin zuwa masallaci. Cikin mutunci suka gaisa ga baki ɗayan suka nufi masallacin unguwar. Bayan an idar da sallah a cikin masallacin suka zauna da ƙanin baba. Dan shi ma baban ya kira shi ya ce ya zo tun da bai san komai su malam za su ce ba. Sake gaisa suka yi, sannan malam ya kalli Papa ya ce bismillah. Murmushi ya ce to alhamdulillah malam Awwal. Zuwa muka yi domin nema wa ɗan auren yarinyar ka, muna fatan za a ba mu. Cikin rashin fahimta baba ya ce yaran na mata guda uku ne. Biyu ne suka tasa, ɗaya yarinya ce, a cikin su wacce kuka zo nema yaran ku? Wannan karan baba ne ya magana ya ce Khadija yarinyar wajenka ita muke nema wa yaran mu Muhammadu. Zarar ido baba yana ƙoƙarin sai ta kansa ya ce MD dai oganmu ni da Dijan a wajen aiki? In shi muka zo nema wa auren, kuma insha Allah in har an bamu ba za mu so auren ya ja lokaci ba. Hula kansa baba ya cire yana fifita ya ta kallon kanin saye da shi ma yake kallon sa ya ce kana ji Musa, wai Dije suka zo nema a aure. Kai ne dai dama wa diyinta, amma kuma magana gaskiya Dije ba sa'ar auren ka bace Musa. Oganmu ne fa a kamfanin sama ƙaramin matsayi gare ni, ita ko Dijen shara take masa, wannan haɗin sun bai yi ba gaskiya. A jiya zuciya malam ya sauke a nutse ce malam Awwala, ai magana aure ba a cewa wannan ya fi ƙarfin wannan. In zaɓe ma za a yi, ni na san jikata ta fi ƙarfin Muhammadu, kawai dai mun zo ne neman alfarma. Amma jikata mai daraja ce ita. Ai ka san shi abu mai daraja kuma tsada ne da shi. Tun da malam ya fara magana murmushi ya saba cewa baba, amma wani ɓangaren na zuciyarsa kuma tunani yake ta za a ce wai ya auri Dije. Ina wannan haɗin ya yi san bai yi ba. Tana lokacin kamar baban yana shakku ne ya sa Papa cewa insha Allah in har kuka ba mu yarinyar ku ba za ku taɓa da na sani ba, saboda kun ba da ita a hannun mutunci dai. Ba wai ina faɗin haka don Alhaji ɗana ba ne, a'a wallahi. Da sauri babu ya ce ai ba sai ka ce komai, ni kai na shaida ne akan waye MD. Ba inda zai je neman aure a hana shi domin shi mutum ne na daban. A hankali ma ya ce to me yasa ba ka so ka ba mu auren yarka? Ko saboda jikan na yayi tsufa ne? Malam ya karasa da alamun tsokana. Sun koyar da kai baba yana murmushi ya ce a'a ba haka ba ne. Kawai yarinyar karama ce sosai, ba ta daɗe da shiga shekara 16 ba, kuma ajin ta 5 a makaranta. Murmushi baba ya ce in har dan karatunta ne kar ka ji komai. Insha Allah zan tsaya mata har sai ta ce ta gaji. Ga kuma Alhaji ɗin. Na san ba zai hana ta ba. Murmushi baba ya ce to shikenan, Allah ya tabbata mana da alkhairinsa. Na aka shiga gaggaisa ana taya juna murna. Malam da ya shiru yana wani tunani ne ya ce Malam Auwalu, ina neman wata alfarma in ba damuwa don Allah. Da sauri baba ya ce faɗi mana malam, kar ka sa na ji kunya. A hankali cike da tako malam ya ce dama cewa ne me zai hana tun da muna cikin masallaci yanzu a ɗaura auren, in ya so ko nan da wata ɗaya ne sai ta tare. Shiru baba yana kallon Baba Musa da shi ma ya shirin. Liman da yake zaune ce Malam Auwalu, in ba damuwa ka amince kawai, Allah ya sa wa auren albarka ya ba su zaman lafiya. A hankali babu ya ce to shikenan, bari na shiga gida na faɗa mahaifiyarta. Sai ta kira yinta maza su ma su zo a yi a gabansu. Farin ciki kwance a fuskar malam ya ce alhamdulillah mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Bari ni ma na kira angon ya zo kara ɗaura mashi aure baya nan. Cikin gidan ya shige bai kula su Umma da suke mai magana ba. A zaune same tana jin carbi ga kuma rediyo kunna a gefenta tana jin labaran duniya. Zama ai bayan sun gaisa ya mata bayani a matsayin da za ta fahimta. Murmushi ce ta ce malam wannan wanda ya zo ran nan duba ta? Daga kai malam ya ce shi ne fa maman Hajara. Daga hannu ta wa Allah godiya sannan ta ce Allah ya ba su zaman lafiya malam. Wannan abun farin ciki ne, kullum ne sallah addu'a ta kenan Allah ya nuna min rana auren Dije. Kuma tun da ka amince na san ka yarda da tarbiyyar yara. Farin ciki ne ma mai zuciya ba har bai san lokacin da ya rungume mama ba.
Da sauri mama ta shiga ture tana cewa, "Matsa malam, kar wani ya shigo mana." Murmushi malam yana sakin ta yace, "To me a ciki? Ai matata ce ko?" Murmushi sai tana ɗaukar wayar ta don kiran yayanta da inna ta faɗa musu, sannan ta kira ya Hajara ta faɗa wa baban Aisha shi ma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.